Sakina, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Sauran maganar gaisuwa da baiko, na ce su bari mu zauna da 'yan uwana. Ta numfasa. Gaskiya ne, hakan kuma ya yi kyau. Sai dai kana ganin ba za su ɗora wani abu a zukatansu ba? Ka san fa su Ali sun so ta ka hana su, ka ce karatu za ta yi. Ya yi ɗan shiru jim kafin ya ce kin yi magana. Amma ba komai, ni na san bayanin da zan yi musu. Ta ce shi kenan. Sun ɗan jima suna mai da zancen. Mama kuwa tana ɗakinta, rayuwa ta zame mata sabuwa. Duk inda ta jefa ido, Al'amin ɗinta take gani. Ƙwarjininsa, murmushinsa, salon maganarsa, da taushin muryarsa mai daɗi. Bayan sallar la'asar, lokaci ne da ƙannen Uban Dawaki ke dawowa daga gonakinsu. Yaran na ta ɗaukar darasin Muhammadiyya kamar kullum. Uban Dawaki ya tara ƙannensa a falonsa, ya zayyane masu komai gami da abin da ya faru. Nan take ransu ya sosu, ba kaɗan ba. Kallon juna suke cikin al'ajabi, suna tambayar zukatansu. Ina karatun da aka ce mama za ta yi? Ya ƙara gyara zama ya ce, na san za ku yi wa zukatanku wannan tambayoyin a game da maganata, saboda Aliyu da Sa'id da ma sauran samarin da suka yo ca a kan mama. Suna neman aurenta, amma na hana, saboda dalilin zurfin karatunta. Wannan magana wallahi haka take har cikin zuciyata, kuma shi ne burina. Sai dai Marafan Lafai ya cika min ido ƙwarai da gaske. Ban jin kuma za ku goyi bayan na baɗa masa ƙasa a ido. Alhalin da kansa ya yi tattaki neman alfarma da bata fi ƙarfina ba. Abin da nake so in roƙe ku shi ne, don Allah, don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi min uzuri akan wannan hukunci da na yanke. Kar ku zargi komai sai alkhairi. Ina fatan za ku bani haɗin kai 100%. Alhaji Basiru mahaifinsa Aliyu kuma ya fi kowa ‘ya'ya a gidan. Ya gyara zama ya ce, Alhaji, ai wannan al'amari na Allah ne, kuma abin alfaharinmu ne a ce mama ta samu ci gaba, domin ci gaba ne samun irin wannan hamshaƙin zuri'a ta Marafan Lafai. Mama 'yarmu ce, kuma muna farin ciki tare da fatan Allah ya tabbatar da wannan abu. Ko me ka ce Adamu? Alhaji Adamu ƙaramin cikinsu, uban su Sa'id, ya ce wannan magana haka take Alhaji. Mu mun san cewa mama ba za ta auri kowa ba, sai wanda Allah ya ce shi ne mijinta. Saboda haka, muna murnar samun wannan babban rabo daga Allah. Cikin jin daɗi Uban Dawaki ke magana. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sa na sami haɗin kanku cikin sauƙi. Na yi godiya sosai. Abu na gaba shi ne, sun yi maganar gaisuwa da baiko. Na ce su ɗan saurara min mu yi shawara da 'yan uwana. Me za ku ce a kai? Alhaji Basiru ya ce, hakan shi ma ya yi kyau. Sai ta gama sakandiren ne ko kuwa yanzu suke so? Ya ce a'a, sai ta gama tukunna. Idan haka ne, zai fi kyau a bari ta gama ɗin, sai a yi baiko a sa rana ko kuwa? Alhaji Adamu ya ce haka ya yi daidai. Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Kowa ya amsa da amin. Uban Dawaki ya shaida musu kyautar kuɗin da Marafan ya yi wa mama na tsabar kuɗi ₦50,000. A gaskiya ta bayyana. Abin da Uban Dawaki yake so kenan, ruwan kuɗi. Haka zuciyoyinsu suka saka musu. Ya fiddo kuɗi ya nuna musu kafin ya ce, sai dai magana ta gaskiya. Wannan kuɗi ko sisi ba zan taɓa a cikinsu ba. Zan ci gaba da ajiyarsu cikin banki da dukkan wata kyauta da za ta zo daga baya har sai wannan abu ya tabbata. Idan kuma an samu akasi, ba fata muke ba, sai a mayar musu da kayansu. Ɓangaren su Alhaji Bashir suka tado da matansu suka kwance musu abin da ya wakana a falon Uban Dawaki. Hajiya Hajjo, matar Alhaji Basiru, ita ta fara tsoma baki. Amma kuwa idan baka mutu ba, za ka ga abin mamaki kala-kala. Yanzu da gaske Alhaji Babba ne ya iya tara ku da wannan maganar? Ko ya manta abin da ya yi a kan su Ali ne? Alhaji Adamu ya ce, ya manta. Babu abin da ya manta. Hasali ma sai da ya ƙara maimaita zancensu.
Tabɗi, in ji Hajiya Gaje, matar Alhaji Adamu. Tun farko ai na faɗa, ba wani karatun da ake so ta yi, burinsu mai kuɗi ko basarake. Saboda su ganin Mama ta fi kowa kyau a duniya, shi ya sa suka ɗauke ta a matsayin wani jari gare su. Ai shi kenan, Allah ya ba mu lafiya. Mu ma namu 'ya'yan ba mu fidda ran Allah zai azurta su ba. Ba dai kowannensu ya kama aiki ba? To mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Har da wani za a tara kuɗi a banki? Don kawai kar ya ba ku wani abu ne a ciki kawai. Shi ne yake muku 'yan dabaru. Ni dama ban ce a bani ba, mai zan ci da su? In ji Alhaji Basiru. Alhaji Adamu ya ce, balle kuma ni. Ai tuni na haramta wa kaina komai na Alhaji. Tun da ya nuna mana ƙiyayya a fili, ya tashi ya yi waje. Alhaji Basiru ya bi bayansa yayin da Hajiya Gaje ke faɗin, sai mu sa ido mu gani. Da wanne bakin Hajiya Halima za ta gaya mana zancen? Hajiya Hajja ta ce, ke ma dai da son jin baki kike, tunda mijinta ya furta, ai ba sai ta maimaita ba. Tana nan ta sa ido mu je mu mata murna 'yarta ta yi farin jini. Ta yi 'yar shewa, Allah mai iko. Ƙiri-ƙiri, an raina mana wayo. Hajiya Hajja ta ja tsaki. Kina mamaki kenan. Da ma kin daina wallahi, domin an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ba girin-girin ba, ta yi mai. Ba auren gidan kuɗin ba, kwanciyar hankali. Tana rufe baki tare da sallamar Umma. Suka amsa suna wani yatsuna suna yarfarwa. Ta zauna tana faɗin, na shiga sassanki, yara suka ce kina nan. Ina nan. Dama maganar 'yarku ce, ban sani ba ko su Alhaji sun gaya muku halin da ake ciki. Hajiya Hajja ta ce sun gaya mana. Yanzu haka ma shirin zuwa sassan naki muke, sai kuma gaki. Ashe kuma mama an fasa karatu aure za a yi. Ta ce to yaya za mu yi, mutane sun cika wa Alhaji ido. Sannan da alama ita ma maman tana son yaron. Ya mace kuwa idan ta nuna tana son aure, to a yi mata auren shine mafi alkhairi ga iyayenta. Hajiya Gaje ta ce gaskiya ne kuwa. Gidan hutu ai dole a so shi. Ai kin ga waɗancan da yake yaku bayi ne, bata ce tana so ba. Umma ta dube ta sosai. Me kike nufi Gaje? Ta ce me kuwa? Ita gaskiya ai ɗaya ce, sannan arziki na Allah ne. Daga Ali har Sa'id ba mu fidda masu rai ba. Ta tsira mata ido cike da mamaki kafin ta ce, na wuce ki yi min habaici Gaje, domin ni ba sa'ar ki ba ce. Kasancewar Ali da Sa'id 'yan uwa ga mama bai zama dole wani a cikinsu ya aure ta ba, domin shi aure nufi ne na Allah, shi ke ƙulla shi, kuma duk fassarar da za ku yi man kun daɗe ba ku yi ba. Allah ya san zuciyarmu a kan komai. Ta tashi ta bar ɓangaren nasu. Wata uwar shewa suka kwasa suka taɓa hannuwansu. Tabarmar kunya, in ji Hajiya Gaje, da hauka ake naɗe ta. Hajiya Hajji ta ba ta amsa. Umma na shiga sashenta ta iske Baraka, shigowarta kenan suna murnar ganin juna ita da mama. A'a, Baraka ce? Ni ce Umma, ina yini? Lafiya ƙalau. Ya babanki da innar taki? Duk suna lafiya. Ta ce a gaishe ki. Wai ɗinkunan sun yi miki kuwa? Wallahi sun yi kyau. Mama ta cafe. Ba ki ga ta caɓa wa Abba ado ba yau tun safe? Ta yo mata daƙuwa gidanku. Ta wuce suna mata dariya har da tafawa. Janye ta mama ta yi cikin ɗakinta. Kamar kin san ina neman ki ƙawata. Ta ce ni ma haka kawai na ji ina son ganin ki. Na ce wa inna zan zo nan, har tana min tsiya. Wai an yi hutun kenan, ba ma gajiya da bin hanya. Suka yi ‘yar dariya, kafin mama ta ce, kin san wani abu? Ta kaɗa kai. Kawai ɗazu da rana sai ga mahaifin Al'amin. Ta katse ta ido waje. Don Allah, sai aka yi yaya? Ta ce, in gaya miki Abba ya amince. Kin ji yanda nake ji yau a duniyar nan kuwa? Ta cika da mamaki. Tabɗi. Allah ya saka masa da alkhairi. Amin ke dai, ni yanzu Al'amin ɗin nake son gani. Idan ya ji wannan albishir ɗin, kin san Allah? Da ni duk na haƙura, ina ‘yar dabara in je hutu, Minna, idan Abba ya hana ma, ma riƙa gaisawa a can. Ta ce, amma idonki ya rufe. Wa ya gaya miki a Minna yake da zama? Na san a Zaria yake, amma dole ya je Minna, musamman idan ya san zai gan ni a can. Ke mama, meye? Meye kuwa? Allah dai ya nuna mana lokacin lafiya. To yanzu za ki je hutun ko kin fasa? Gobe insha Allahu zan tafi, amma dole in ɗan saurara in ga ko zai zo goben. Ta ce, ke ma kin san dole gobe ya ɗauko hanya. Wannan babban albishir, ina zai tsoma ransa idan bai zo ya ganki ba? Suka tafa suna 'yar dariya, har gab da magariba suna tare. Sannan mama ta yi mata rakiya ta koma gida. Inna Saude kanta ta yi farin cikin jin wannan labari. Duk da cewar maganganun su Hajiya Gaje sun bala'in ɓata wa Umma rai. Sam bata gaya wa Uban Dawaki ba, gudun tashin hankali da saɓani. Hakan ya sa bata kwana da zancen cikin ranta ba. Ta ci gaba da sabgoginta kamar ba abin da ya faru. Mama kuwa ta kintsa kayanta a jaka tare da saƙonnin Umma wanda za ta tafi da su don yin tsaraba. Abba da kansa yake gaya mata kar ta yi gaggawar tafiya, wataƙil Al'amin ya zo, kada su yi saɓani. Ya wuce gona, idan har ya dawo daga gona bai zo ba, shi zai kai ta. Ba ƙaramin daɗi mama ta ji ba, saboda a zahiri Abbanta yana nuna jin daɗinsa da sauyin da Allah ya kawo musu a lokaci guda. Mama ta taɓa kwalliyar mamaki, irin wacce take gigita samarin gidansu duk sanda suka yi tozali da ita. Duk da cewar ba sa nan. Ali yana aiki da ƙaramar hukumar Birnin Gwari, shi kuwa Sa'id ɗan sandan ba da hannu ne a Kedi. Shi Sa'id, mamansa ce ta ɗauki abin da zafi, tuni ya gane ta wuce ajinsa, ya fara neman wata a nan Kedi. Can sashensu ta shiga don gaishe su, tare da shaida musu za ta tafi hutu kamar yadda ta saba idan za ta tafi. Tana shiga Ɗanlami ta samu yana wankin kayansa, ya zura mata ido har ta iso gunsa. Tana murmushi, duk da cewar shi tasa fuskar a ɗaure take. Wanki kake yi? Uhum. Kuma a zaune don lalaci? Yaushe zai fita? Ya ce, ni ban son iya yinki. Ta ce, iya yi? Wai na ga sai wani cin magani kake yi, baka ƙoshi ba ne halan? Ya dube ta sosai ya ce, eh, yunwa nake ji. Sai ki kawo min abinci, matar masu kuɗi. Baki sake take kallonsa. Matar masu kuɗi? Ban gane nufinka ba. Ya ce, je ki abin da ya kawo ki, kar ki hana ni aikina. Ta gyara tsayuwa ta ce, maganarka tana da manufa Ɗanlami. Me kake nufi da matar masu kuɗi? Sai ta ji maganar daga bakin Hajiya Gaje. Ai ba ƙarya ba ne. Ya ga kin yi kalar matar masu kuɗin ne, shi ya sa ya faɗi haka. Ai kin ga masu kuɗin suna zuwa aure ya tabbata. Gaba ɗaya ta daburce, ta rasa ina wannan magana ta dosa. Ba shi ya sa ta yi tsaye tana kallon Hajiya Gaje. Ta ce, ki daina kallo na, idan baki gane ba ki tambayi mai hankali ya yi miki bayani. Ta wuce abinta cikin ɗaki. Take nan ran mama ya ɓace, ta juya cikin sauri ta bar ɓangaren. Kicibis suka yi da Salisu, ya dube ta da kyau ya ce, ashe dama duk abin yaudara ce. Ko da yake, dama kin gaya min, su Ya Ali ba sa gabanki. Ta kalle shi ta ce, ƙwarai haka ne, ko akwai mai yi min dole ne? Sannan yin kwaɗayi ma ai dace ne. Wani idan zai liƙe ya yi kwaɗayin ma bai samu. Ta ja dogon tsaki ta bar gurin, yayin da Hajiya Hajjo ta tsaya gabansa. Amma kai sakarai ne. Ka tsaya tana gaya maka magana son ranta? Kai tsaranta ne? Sakarai kawai. Ita ma ta ja tsakin ta wuce shi. Haushi kamar ya haɗiye zuciya, cikin sauri ya fice ƙofar gida. Gaban ummanta ta zube, idanuwanta cike da ƙwalla ta ce, Umma, me ke faruwa ne cikin gidan nan ake yada habaici? Ta ce, shi ne za ki wa kuka? To ina ruwanki da abin da ke faruwa? Tunda ba matsalar mu ba ce. Amma kin san ban son abin haushi. Idan su Salisu suka ci gaba da yi min habaici, wallahi zan ba su mamaki. Gara ki gaya wa Abba ya yi wa tufkar hanci tun kafin gidan nan ya yamutse. Ta zura mata ido, kin ga, babu abin da ya shafe ki da surutansu, domin ba shi zai hana abin da Allah ya shirya ba.
To masu sauraro, bari mu.